Yanzu haka dai wata sabuwa ta kunno a yankin karamar hukumar Lau da ke arewacin jihar Taraba, inda al'umman Hausa Fulani da ke Abbare suka janye kansu daga sabuwar masarautar Bakula da Sanwi, kamar yadda a baya su ma al'umman Bakula da Sanwi suka bijirewa kasancewarsu a masarautar Abbaren. A wajen wani taron manema labarai da suka kira game da wannan batun, shugabannin al'ummar Hausa Fulani na yankin Abbare sun ce sun yi mamaki da sabuwar masarautar Bakula da Sanwi za su ce wai al'ummar Abbare na yankin su. Alhaji Buba Madugu Abbare na cikin shugabannin al'umman yankin na Abbare, ya yi karin haske game da wannan batu.
Eh, taron da muka kira shine shigan da Bakula suka yi cikin masarautunmu na Hausa Fulani, suna naɗa mutanenmu a masarautansu, sun ce mutanenmu suna ƙarƙashin su. Shine muka kira mu zame kanmu daga cikin masarautar Bakula da kuma Sanwi. Mu ba ma cikin, mu Hausa Fulani na Lau Local Government.
To wai shin ma akwai wasu kabilu da suka janye daga masarautar Bakula bayan Hausa Fulani?
Eh, akwai, kamar Jinjima sun ce su ma ba sa a ciki. Kuma Mumiyawa ma su yi press conference, su ma sun ce su ma ba sa a ciki.
To tun da yanzu kun nisanta kanku da wannan masarautar ta Bakula, to ko ina kuka dosa kenan?
Mu dama muna da masarautar mu, akwai masarautar Hausa Fulani. Lokacin da an bashi sarauta a 2005, aka bashi third class chief, Gwamna Jolly Nyame ce ya bashi. To lokacin Bakula sun ce ba za su bi Hausa Fulani ba. Kuma haka aka zauna, ba su suna kasanci, ba su bi shi ba har yanzu da aka zo Allah ya ba su sarauta. Mu ba mu yi bakin ciki da sarautar da Allah ya ba su ba. Mu ma Hausa Fulani ba za mu bi wani masarauta ba banda masarautar mu na Lau Chiefdom.
To wai ko shin ma gwamnatin jihar na sane da wannan korafi naku? Har ila yau ga Alhaji Buba Madugu Abbaren.
Eh, mun yi rubuce-rubuce da yawa, mun tura ma gwamna, mun tura ma kwamishinan 'yan sanda, mun nuna ma tura ma shugaban DSS da kuma House Assembly da kuma inda ya kamata duka mun tura takardu. Mun yi disassociating kanmu da masarautun nan. Muna son zaman lafiya, ba mu da fitina, ba za mu kawo fitina ba, ba mu tunanin fitina. Masarautar mu ita za mu bi.
Kamar Buba Madugu, shi ma da yake karin haske, Alhaji Muhammad Sala, ɗaya daga cikin shugabannin al'umman Abbaren, cewa yayi.
Da yawa ba su fahimci yadda abubuwa suke tafiya ba, ba sa bambanta gwamnati ta tarayya ko gwamnati ta jiha ko na local government ko masarauta na gargajiya. Wani na tambaya, to wa'anda suke magana nan don me suka karɓi advisor na gwamna? Don me suka karɓi commissioner na gwamna? Don me suka karɓi SA na gwamna? Ai ga so shi ma sun karɓa. Akwai bambanci. Wancan gwamnati ne, wannan kuma tsari ne na gwamnati, tsari ne na shugabanci na gargajiya. Tsarin shugabanci na gargajiya a farko kafin Murtala Muhammad ya hau kan wannan mulki, a lokacin sarakunan gargajiya suna da ƙarfi, su ne da ƙasa, su ne da gwamnati. Shi yasa a tarihi duk anda sarkin gargajiya mai yanka na ɗaya, mai daraja na ɗaya, in ka duba za a ga kofan gidansa akwai prison, akwai kotu, akwai office na NA, na Native Authority tun wancan lokacin. Da Murtala ya karɓi mulki sai ya naɗa Dasuki report.
Wannan girgiro sabbin masarautun dai na ci gaba da jawo cece kuce a jihar Taraban, batun da wasu ke dangantawa da siyasar bangaranci a jihar. Batun da gwamnan jihar Architect Darius Dickson Ishaku ke musantawa. Gwamnan ta bakin hadimin sa Honorable Abubakar Bawa ya ce da kyakkyawar manufa aka kirkiro sabbin masarautun.
Ka san ba abin da za ka yi a zamanmu na yau baka samu ƙorafe-ƙorafe ba. Sai dai kawai kowa interest nashi in bai yi mishi yadda ya ga dama, yadda yake so ba, dole ya yi complain. Ba za ka hana mutane complain ba. To mu kuma fatan mu a nan shine mu muna da niyya a yi adalci, za mu kuma yi adalci. Duk inda aka yi ba yi daidai ba, ai shi mai girma gwamna da kansa ya faɗa, ya ce duk inda akwai complain zai duba kuma za a yi adalci. A to ka san the problem is that wasu fa in ba su ga maciji, the only thing abin da za ka yi shine za ka raba su domin a samu zaman lafiya. Domin in ka bar su kullum ba su ga maciji, wata rana ai tashi hankali zai yi. Amma in ka raba su kowa ya samu nashi, ba dole ya yi zaman lafiya. Zo kai kana so mu koma lokacin Sardauna ne? Ai kullum muna tafiyan gaba ne, za mu koma baya ne? Da muna Northern Nigeria, mun zo muna North East, mun zo muna Gongola, mun zo muna Taraba. Ba cin gaba ba, cin gaba ne ai. Idan yanzu an kirkiro wani masarautu a wani wuri, cin gaba ne. It doesn't mean wai Ai in abun tarihi ne shikenan sai mu zanna kullum. Ai in mun ce mu koma abun tarihi kam, ai wasu kan ba inda suke. Abin da zan faɗa ma mutanen Taraba, kowa ya yi haƙuri. Gwamnati za ta yi adalci yadda za a samu zaman lafiya. Domin zaman lafiyan nan fa shi ake nema yake kawo wannan abun duka. Zaman lafiya muke nema. So insha Allahu ina faɗa ma mutane cewa gwamnati za ta yi adalci domin kowa ya samu ya zaman.
Ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoton, tuni wasu al'ummu da lamarin ya shafa suka soma barazanar garzayawa kotu domin neman bin kadin batun. Abubakar Halidu, Voice of Arewa, VOA.